Ɗan uwana, ça va, muna lahiya. Na yi cliquer bisa vocal kinka da alheri. Le Niger doit aller de l'avant, amma waɗanda sun ka cuci ƙasa tun baya an san su. Jama'a, mun san gaskiya, ba mu son gaskiya, mon frère. Mutane sun cuci ƙasa, sun ci arzikin ƙasa, su gidaje château gare su cikin Yamai. Wanda a banza an san da in mutumin ga bai zan minista ba ko bai samu wani poste de responsabilité ba, kaka zai iya gina gidan 500 millions? Jama'a, wani irin aiki mutum ke yi cikin Niger da zai samun salaire kin da zai bashi ikon gina gida na 500 millions? Ana ganin su. Dan da quartier kuma inda parcelle kaɗai sai ka siye shi 25 à 50 millions. Ka gina gida 500 millions. Jama'a, wani irin arziki ne mutum kai ubanka baka aihu ka iske ubanka da arziki ba. Kai ubanka ba ɗan kasuwa ba. Kai ubanka bai nemi kuɗi ya aje maka ba, baka gada ba. Kai ɗan talaka, jikan talaka, kowa ya san ka, an san gidanku, an san da inda ka hito. Lalle an san arziki na Allah ne, amma a ce poste de responsabilité ya sa ka samu irin wannan gida da irin maƙudan kuɗi. Irin wa'annan mutane ba a kama su ba, an ka kai muna su devant la justice. Ha? Kuɗin da sun ka ci su hiddo na Nijar, irin wa'annan mutane ba a kama su ba. Sai talakan da ya gina ɗan gidan shi, bawan Allah, ga mairie ya saya. Gida ga mairie sun ka saye. Akwai masu titre foncier ba. Tunda an san wurin ba na saida ba ne, me yasa an ka saida musu? Pourquoi ne pas interpeller les anciens maires là da sun ka aikata wannan aiki, da sun ka saida? Les anciennes autorités da sun ka yarda, ai anciennes autorités sun san da ceinture verte ba na saida ba ne. Kuma sun san da ceinture verte kin tôt ou tard ana tada mutane. Me yasa ba su faɗa ma talakan gaba sun kasa ba? Je ne parle pas da 'yan siyasa masu iko wanda su sun ga suna da iko, suna da kuɗi, suna iya su cire ceinture verte kin ma gaba ɗaya su saye ta. Je ne parle pas d'eux. Amma akwai bayin Allah qui ne connaissent pas cette loi, qui n'ont aucun poste de responsabilité. Su sun ga dai an cira ana ga saida ne, sun tai sun saye, sun to sun gina ɗan gidansu don su zamna su yi da rayuwarsu. Su ne yau an ka zo an ka tada. Hai jama'a, mutuwa muke, mu koma da gaskiyar mu. Ba ya, c'est vrai, cikin ceinture verte ke akwai 'yan siyasa, akwai des hauts placés, des responsables da su sun san gaskiya, amma sun ka saye wurin kuma sun ka tai sun ka gina. Je ne parle pas d'eux. Su sun yi shi ne parce que suna da ƙarhi, sun san suna da ƙarhi, su 'yan siyasa ne, parce que kuma sun aza ikon su bai haɗuwa. Il faut qu'on se dise les quatre vérités. Ikon nan nasu, ils ont prévu programme sun kai na 50 ans au pouvoir. Kenan y a des gens qui savent que su, pour eux, tunda su ba su tsoron Allah, sun mance da Allah, su pour eux ikon nan yana nan bai haɗuwa. Kenan suna iya su saye ceinture verte, su gina ta, su yi occupanta. Y a ces gens-là cikin mutanen ceinture verte. Su in an tada su ba laifi ba ne, saboda arzikin ƙasa ne dama sun ka ci, kuma da arzikin ƙasa sun ka saye wurin, kuma sun san da wurin ba na saida ba ne. Amma akwai talakawan da bayan wa'anga masu kuɗi, 'yan siyasa, masu iko sun saye wuri, sun ga an yi lotir kin wuri ana ga saida, su ne su ma sun ka to sun ka ɗan sai 'yan wurinsu don su gina. To wa'annan talakawa kaka an ka ce su yi? Il faut faire la part des choses. Akwai bayin Allah da ba su da laihi cikin harkar ga, amma an zo an tada su, an kwashe musu gidajensu. Kuma lokacin damana, délai kin 10 jours ko 2 semaines ne an ka ba su, an ce su ta yi ina? Yau duniya ta lalace, babu zumunci ma, in faɗa muku gaskiya. Babu zumunci, duniya ta lalace. In an tada ka, ka shiga bone, wallahi da wuya ka samu ɗan uwan da zai kama ka. Duniya ta koma chacun pour soi, Dieu pour tous. Kowa na biɗar kai ne. Mun zama kamar garin Nasaru a Nijar. Babu mai harkar wani, babu mai son taimakon wani. Mutanen nan ina an ka ce su bi, talakawan nan? Ha?
Babu gaskiya. Alors que ga manya-manyan barayi da sun ka cinye muna miliyarori cikin Nijar. Manya-manyan barayi da sun ka cuci Nijar. Lakwalkin Nijar ta mutu. Likitan Nijar ta mutu. Komi ya mutu. Mu da soja ga sun ka zo mun yi murna, mun yi kuwa, komi shi gyaru. Amma barayi na nan na yawo har yanzu, suna cikin jirage, su ne nan, su ne nan. Har su taife yi sun samu ma sun gudu da kuɗaɗen Nijar, sun taife yi étranger, sun sai gidaje suna zamane. Amma ba a son a faɗi gaskiya. Ni yasa wa'annan su tunda ana son a yi, tunda an ce mina na aka so a yi, gyara ƙasa na aka so a yi, wa'ancan da sun ci kuɗin 'yan ƙasa duk a kamo su, a amshe kuɗi, a maido cikin keskin ƙasa. An san gaskiya mana. Wani irin aiki mutum ya yi, shi bai gada ba ga uban shi arziki, bai yi komai ba, kuma gashi da miliyoyi. Shi ba kasuwanci ba, shi ba komi ba, duk sun sayen ya mai. Su mi yasa ba a tada su gidajensu a maida bisa kan sunan gwamnati, a tada su, a amshe arziki, a kawo a sa cikin keskin ƙasa, a gina ƙasa? Sai ana nan ana hidda dala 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 biyu biyu cikin kuɗin ka na crédit da talaka zai sa shi sa crédit shi mai ga dan shi hawa. Ana nan ana biye da mutane aikoti zai a kawo a zuba cikin kes na ƙasa. Ga kuɗi nan ga mutane da ba su meritan kuɗin nan. Mun san gaskiya. Wa'annan kuɗi me yasa ba a amsa su? Wa'annan gidaje me yasa ba a amsa su? Sai wani talaka da ya wahala, wataran ma sai bayan retraite ya samu, avant la retraite ta kusa, ya gina ɗan gida ta ya zamna, an hashe mai. Kuma duk laihin ba nasu ba ne. Akwai 'yan siyasa, akwai manya wa'anda ga gani su a lokacin da sai son des intouchables, ba su taɓuwa. Suna sun ka kwakwashe wuri, sun ka kakkashe itatuwa, sun ka lotirkin wuri an ka saida. Wa'annan mutane da sun kai lotir, ina suke yau da ba a neman su? Tun da su sun san takardu, su connaissent les textes. Ko wane ne, jama'a muna da hankali. In ka to sayan hili, in an ka ce maka wane wanga hili wa nan da shekaru in iko ya yi shanje ana iya a tada ku, mutunan bai sayan wurin nan, tsoro zai shi. Kenan mu ji tsoron Allah, mun san gaskiya. Akwai inda ya kamata a tai a amso kuɗi, akwai inda ya kamata a amshe gidaje, ba a yi. An bar su suna yawo, suna yin yadda suke so. Talaka na kuka. Wallahi wallahi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Dan na rantse muku da Allah, kukan talaka, kukan wanda an ka zalunta bai da kyau ko kaɗan. Allah ya shiryar da su manyan in suna shiryuwa, wallahi. In kuma ba su shiryuwa, Allah shi muna maganin su. Mutane ne da mun ka so su, mun kai akeyirkin su, mun ka nuna muna ƙamnar su, amma yau ikon gana su talaka ke kuka. Wa'anda sun ka walakantar da mutun can baya, wa'anda sun ka ci mutuncin mutun can baya, su ne ke murna har gobe. Su ne kenan suna jin daɗi suna rayuwa. Talaka da ya aza su ikon soja ya zo za a huta, talaka shine kenan shina wahala. Har yanzu talaka bai huta ba.